حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Mustalahul Hadith na al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na shida. Idan ba a manta ba, za mu tashi wasu sahihu li ghairi. Haka ne? A darasin da ya gabata mun yi bayani kan bayanin da malam yayi cewa al'ahad, lura da rutubarsu, sun kasu gida biyar: as-sahihu li dhatihi, da as-sahihu li ghairihi, al-hasan li dhatihi, al-hasan li ghairihi, sai ad-da'if. Mun yi bayani a taƙaice game da ta'rif al-hadith as-sahih li dhatihi. Sannan malam zai babu matakai guda uku wanda da su ake gane, ake iya sanin hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Na ɗaya, ya ka samu littafin da ba abin da ake kawo ciki sai littafi, sai hadisai sahihai, kuma mawallafin ya kasance yana daga cikin malaman hadisi da ake dogaro da maganarsu a wannan fanni. Na biyu, a samu wani malami wanda ake dogaro da shi a cikin ilimin hadisi, wanda ba san shi da sakaci ba, ya nassanta cewa hadisi sahihi. Sannan na uku shine a bididdigin marwaita da tabaka cikinsu da hanyoyin da aka rawaito hadisin, a hukunta hadisin da abin da ya cancanta. To malam sai ce na biyu, as-sahihu li ghairi. Abin nan da rage shi kaɗan. As-sahihu li ghairi, hadisin da sahihi ne amma saboda wani shi, shi a karan kanshi muka kalle shi ba hadisi ba ne sahihun li zati, amma in an haɗa shi da wata hanyar su biyu suka haɗu, to sai mu ce hadisi ne ya inganta saboda wani shi, kenan ba a gaban kanshi ba. To shi ne sai malai ce as-sahihu li ghairihi ɗin nan shine al-hasan li zatihi. Shi dai ne hadisi wanda ake kira al-hasan li zatihi, amma idza ta'addada turuquhu, in hanyoyin suka yawaita. Ya ka tambaye ka me hadisi sahihun li ghairihi, sai ka ce asulin shi shine al-hadisul hasan li zatihi wanda ya zo da hanyoyi da yawa. To kasantuwar ya zo a nan, ya zo a can, ya zo a can da hanyoyi daban-daban, in muka haɗa hanyoyin sai ya tashi daga zama Alhassan li zatihi sai zama to as-sahihu li ghairihi. Kenan asulin as-sahihu li ghairihi, asulin shi ne al-hasan li zatihi. To me al-hasan li zatihi? To mala zai zo ya fassara mana shi a gaba. Amma me misalin as-sahihu li zatihi li ghairihi? Yace misaluhu hadith Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Misalin shi shine hadisin da Abdullah ibn Amr ya rawaito. Da Abdullah da Amr dukkan sahabbai ne. An fahimta? Shi ne malaman tarihi suke cewa da wuce shekara 12 tsakanin shi da baban shi ba. Da shi Abdullahi ha da Amru ba shekara 12 ba. Eh, kun san ya halatta a yi mai yaro aure, amma ba duk yaro ba. Ba duk yaro ba, kar wani ya ji wanda ya ce ba ka cikin layi. Wanda muke da shi ya san kanshi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam amaru, annabi ya umarni ga Abdullahi ibn Amr an yujahhiza jayshan, cewa ya kimtsa mayaka. At-tajhiz shine a yi ma mayaka shirin da za su yi su je yaki. A zuwa cewa daga dokin da aka baka, ga guzurinka, wani ga kaza ga kaza. To fa nafadatil ibil, ana cikin shirya mayaƙan nan, Raƙumman da ake ba su suke hawa su tafi sai suka ƙare. An fahimci wannan? Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibta alaina iblan. Ya ce Abdullahi da Amr, ka je ka sayo muna raƙumma bi qala'isa min qala'is sadaqa, daga raƙumman da za a kawo muna daga cikin raƙumma na zakka. To na zuwa a karɓo raƙumman zakka, to ka je a madadin waɗannan raƙumma sai ka so muna waɗansu raƙumma. An fahimta? Ila mahalli ha, zuwa lokacin da za a kawo mana waɗancan raƙumma na zakka. Idan lokacin zakka ya aka kawo sai mu bayar. Fakana ya khudhu al-ba'ira, sai zaman zuwa Abdullahi ibn Amr yana karɓar raƙumi ɗaya bil ba'irain, a madadin raƙumi biyu wa thalath da mau. An fahimci wannan? Wannan hadisi akwai ababe na fiqhu a ciki da tattaunawa mai tsawo game da malamai, amma tun da ba darasin fiqhu muke yi ba, kawai misali ne muka karanta muka wuce. To sai Malam Usaimin ya ce faqad rawahu Ahmad. To a nasu da kyau, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi min tariqi Muhammad ibn Ishaq, ta hanyar Muhammad ibn Ishaq sahibul Maghazi. An fahimci wannan? Wa rawahu al-Baihaqi, shi kuma Baihaqi ya rawaito wannan hadisi min tariqi Amr ibn Shu'aib, amma ta hanyar Amr dan Shu'aib. Sai ya ce wa kullu wahidin min at-tariqayn, kowace daga cikin hanyoyin guda biyu, da hanyar Muhammad ibn Ishaq da Muhammad Amr ibn Shu'aib, bin firadihi, in ka ɗauke shi shi kaɗai, in ka ɗauke ita kaɗai hanya, za ka ce hasan, hadithin hasan. Riwayar Muhammad ibn Ishaq riwaya ce hasana, riwayar Amr ibn Shu'aib riwaya ce hasana. Ha, kowace ka kalle ta kaɗai. To fa bi majmu'ihima, in ka haɗa su biyu din za su ƙara ma juna ƙarfi ko? To yasiru al-hadithu sahihan li ghairi, sai zama to hadisi ya zama to sahihun li ghairi. Anan bari mu yi bayanin waɗansu kalmomi guda uku. A dunkule muna da asika. Asika, idan aka ce asika, shine mutumin da adili ne addinin shi kuma yana da harda. An fahimci wannan? Har daɗin ko ta ƙirji ko ta littafi. In ka an ce sika, to ya ci waɗannan ababe guda biyu kai: addinin shi lahiyayye ne, har da shi kuma ingantacciya ce. Wannan shi ake kira sika. To siƙat ɗin nan matakinsu daban-daban ne, amma a dunkule mu riƙe sika. Sika in ya rawaito hadisi, hadisin shi menene? Sahihi, amma kuma me? Li zati. An fahimci wannan? Sika shi ne mutumin da amintacce ne, adili ne addini shi, sannan kuma a ɓangaren harda yana da harda mai ƙarfi. Wannan shi ne sika. In ya rawaito muna hadisi, sai mu ce hadisi mu sahih. Misali Imam Malik sika. Ha? Na ce muku sika tana da faɗi, na ga cewa kawai sika ne a babin fahimta. Wallahi Imam Malik ba ka ce mai sika kawai sika, ko kuma misali Az-Zuhri ko Imam Ahmad ko Imam Shafi'i misali. Wannan duk sun rawaito hadisi, hadisi ne sahihun li zati in aka kalle su. Muna da mataki na zango na biyu, shine wanda hadisansu za mu kira su alhassanu li zati, wanda ka ce mutum misali saduq, ko ka ce la ba'sa bihi. In ka ce saduq da saduq, ka zo kana karanta misali Taqribut Tahdhib, sai ka ce Ibn Hajar ya ce wannan saduqun. To me ma'anar saduq? Ma'anar shi mutum ne a addinin shi mutumin kirki, sannan kuma a ɓangaren har da shi me tana da ƙarfi, amma ba ƙarfin sika ba. To tun da har da shi ta ɗanyo ƙasa, to sai mu ci wannan hadisin shi hasanun li zati. An fahimci wannan? In ga an ce saduq ko aka ce la ba'sa bihi, la ba'sa bihi banda wajen Ibn Ma'in. Shi Ibn Ma'in ya ce la ba'sa bihi yana nufin sika. Ma'ana su yi mara suka ce saduq ko suka ce la ba'sa bihi, shine wanda in ya rawaito hadisi za mu ci hadisin shi Hasanun li zati. An fahimta? To muna da ad-da'if. Ya ga ce fulanun da'if, mai rauni ne. A shi wannan ya rawaito hadisi ne da'ifu. Ana da ni? To in ka koma cikin littattafan tarajum, a mu ɗauki misali Taqribut Tahdhib, sai in ka duba zaka yance Muhammad ibn Ishaq ɗin nan, sai ka ji Ibn Hajar ya ce ma saduqun. Muhammad ibn Ishaq saduqun. Tunda saduq ne, yanzu ya rawaito hadisi, me hadisi shi? Hasanun li zati. In ka sake zuwa wajen tarjamar Amr ibn Shu'aib, sai kai sun ce ma shi ma saduqun. To kawo kowanne ka kalli riwaya shi, wannan saduq ne, riwaya shi hasanun li zati, wannan saduq ne, riwaya shi hasanun li zati. In ka hada su su biyu, sai zama to sahihun li ghairihi. To shi yasa malai ce was sahihu li ghairihi al hasanu li zatihi idza ta'addadat turuqu. An fahimci wannan? Tayyib. Shi yasa ya ce fa bi majmu'ihi ma, in ka hada riwayoyin guda biyu, yasiru al hadithu sahihan li ghairihi. Hadisin sai zama to sahihun ne saboda wani shi, ma'ana saboda waccan hanyar Muhammad ibn Ishaq, misali Amr ibn Shu'aib ya zo a riwayar shi ya taimaka ma riwayar wancan. To sai malai ya ce wa inna ma summiya sahihan li ghairi. Kamar ka tambaye malai, to me yasa ake ce mai sahihu li ghairi? Yace an sanya mai sahihun li ghairihi li annahu, saboda law nudira ila kulli tariqin, da mutum zai kalli kowace hanya bin firadin ita kadai, kamar muka kalli hanyar Muhammad ibn Ishaq ita kadai ko hanyar Amr ibn Shu'aib ita kadai, ibn Shu'aib, lam yablugh rutubat as-sihha, hadisin bai kai matsayin sahihi, sai dai zama to matsayin hasanul li zati. Sai ce to falamma nuzira, lokacin da aka dubi ila majmu'i ma duka biyu din, qawiya qawiya ay al-hadith, hadisin sai ya ƙarfi hatta balagaha, sai da kai matakin al-hasanu ya sahihu li zati. An fahimci wannan? Ha, as-sahihu li ghayrihi, sai da kai matsayin as-sahihu li ghayrihi. To wannan yanzu mun gama da wannan babin ke babin as-sahih. Mun fahimci cewa as-sahih gida biyu ne: akwai li zatihi, shi ne wanda ya cika waɗancan sharuɗa da malai bayani, li ghairihi wanda asalin hasan ne li zatihi, hanyoyi suka yawaita daga hanya biyu ko sama, biyu ko sama, sai zamanto as-sahihu li ghairihi. Sai malai ce na uku, wal hasan li zatihi. Shi kuma al-hadith al-hasan li zatihi. Al-hadith al-hasan yana ɗaya daga cikin ababen da ya kamata duk wani ɗalibi ya sani. Mutaakhiru, malaman da suka zo daga baya, abin da suke ce ma al-hasan yakan sha bamban da abin da mutaqaddimuna suke ce ma mai al-hasan, ya sha bamban. A cikin maganganun malaman da suka gabata, irin su Shu'ba, irin su al-Imam al-Bukhari, irin su al-Imam Ahmad, irin su Ali ibn al-Madini da makamantansu, suna furta al-hasan a bisa kan ma'anoni daban-daban. Wani wuri za ga hadisi sahihi su ce mai hasan, wani lokaci hadisi da'if su ce mai hasan, wani lokaci hadisi gharib su ce mai hasan. An fahimta? To malamai da suka zo daga baya su ne suka tsaya suka yi mana ta'arifin al-hasan al-istilahi. Wannan matsalar ku kula da ita sosai. Tun bayan mun yi bayani irin wannan ishara, akwai abin da a istilahin malaman hadisi ga yadda suke ce mai, a istilahin da ba na malaman hadisi ko waɗansu mutane ga abin da ake ce. To Alhassan mutaqaddimu da ba su yi mai ta'arifi ba, ta'arifi da irin wannan wanda mutaakhiru suke akai. An fahimci wannan? Farkon malami wanda ya fara shaharar da alhadisul hasan wanda yake dacewa da ta'arifin alhasan wajen mutaakhiruna shine Imam Tirmidhi, kamar yadda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya wannan bayani. Asali wanda ya shaharar da alhadisul hasan, ya yada shi, aka san cewa In ya ce al-hasan, ga ta'arifin shi, ta'arifi istilahi shine Imam Tirmidhi. An fahimta? Shi ma kuma ta'arifin da ya ma al-hasan cikin al-ilal as-saghir, ta'arifi na al-hasan li ghairi, ba al-hasan li zati. An fahimci wannan? Wanda mutaakhiru da suka zo baya shine su suka yi wannan ta'arifin da za mu karanta. An fahimci wannan da kyau? Wannan shine asalin abin da na ishara a kai a darasin da ya gabata, cewa game da masu cewa Tirmidhi yana da tasahuli ko bai da tasahuli. An fahimta? Sheikh Rabi asali ya rubuta littafin ne kan wannan matsala, shine taqsimul hadith ila sahihin wa hasan wa da'if, kasa hadisi zuwa ga sahihun da hasan da da'if. An fahimci wannan? To Sheikh Rabi hafizahullah cikin wannan littafin ya yi Tirmidhi difa'i, sannan ya kawo maganganun salaf da suke furta alhasan, suke bihi da shi. Sannan daga baya zo ya bayanin mutaakhiruna, malaman ƙarshe da suka zo daga baya, ga abin da suke ce ma alhasan, raddi ga Abu Ghudda da Muhammad Awwam, don sun so Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akan wannan matsalar, cewa shi Abu Ghudda cewa ma wannan at-ta'rif al-hasan al-istilahi Imam Malik ma ya aiki da shi. To wanda Sheikh Rabi ya yi musu raddi akan wannan, wanda hakikanin magana akwai bambanci tsakanin ta'riful hasan a wajen malaman baya da al-hasan a wajen malaman da suka wuce, ba ɗaya ba ne. Sannan game da shi Tirmidhi, wannan Nuruddin Itr, ba a jima bai rasu rahimahullah, ya rubuta littafi kan al-Imam Tirmidhi da jami' ɗin shi da muqarana tsakanin Bukhari da Muslim da Imam Tirmidhi. An fahimta? Wanda ta ɓangaren inganci Bukhari da Muslim sun yi inganci, amma ga ɗalibin jarh wa ta'dil da ilal, Tirmidhi ya yi Bukhari da Muslim. Wanda shi Nuruddin Itr rahimahullah har yake cewa ma ta ɓangaren inganci bayan Bukhari da Muslim, Tirmidhi ne ke zuwa, bai sa Abu Dawud. Ya naƙasha malaman da ke cewa Abu Dawud da ke zuwa. Ya ce kuma asali abin da yana daga cikin ababen da ya kawo wannan, ya ce saboda waɗansu maganganu da Imamu Zahabi, kun san Zahabi cikin Mizanul I'tidal shi yake cewa Tirmidhi yana da tasahuli. Da yawa malamai daga Zahabi ne suka ɗauki wannan magana. To tun daga shi a Sheikh Rabi, wanda Sheikh Rabi ya jinjina ma Nuruddin Itr akan rubutun da ya kan Tirmidhi. To tun daga shi Nuruddin Itr a Sheikh Rabi din, dukkan su sun yi difa'i ga Tirmidhi akan wannan abinda Zahabi ya kawo hujja da shi, suka ɗauko suka rosa, suka nuna cewa abinda Zahabi ya din ba haka ba ne. Wanda ko da Sheikh Muhammad Ali Adam Al-Atiyubi da ya zo sharhin Tirmidhi, a muqaddimar shi sai da gayi cewa zancen cewa wai Tirmidhi mai tasahuli ne, ya ce wannan magana ce wadda ba daidai bace, ba gaskiya bace. Yace kuma kada ka daure kanka, fala takun asirat taqlid, kar ka daure kanka da taqlidi saboda Zahabi ya ce wani ya ce kawai karɓa. Tirmidhi ba mutasahili ba. An fahimci wannan? To mu dawo kan karatu, kan mu yawo kwari. Ma'ana dai alhasan wanda za mu karanta a nan a istilahin mutaakhiruna ba ɗaya yake da alhasan ba a wajen magabata. To sai malai ce wal hasanu li dhatihi, shi alhasanu li dhatihi ma rawahu adlun, shi ne hadisin da adili ya rawaito, mutumin da yake adili, adilin nan khafifu dabti, wanda ne har da shi ba ta da ƙarhi kamar marwaicin sahi. Nan ba cewa akai mai raunin harda, a in yi zamanto mai raunin harda zai zama da'ifi, amma har da shi khafifa, ba ta da nauyi sosai. Misali da za a bashi cikin 100, misali za ka bashi 55 misali, ko 51 misali, an tsallaka amma dai kaga ba yi nisa ba yi. An fahimci wannan? To wannan khafifin dabt ke bi sanadin, shi wannan adili wanda har da shi mai soko-soko ce ya rawaito hadisi bi sanadin muttasilin, da sanadi wanda ya sadu bai yanke ba. Wannan kalmomi idan mun yi bayanin su a baya. Wasalima mina shuzuzi, Kuma ya kuɓuta daga ɓanɗarewa ko botsarewa, wal illatil qadiha, da kuma illa wadda take soke hadisin daga inganci, wanda malam zai zo ya ƙara fashin baki kan waɗannan kalmomi. An fahimci wannan? To kun ga idan muka kalli tarifi fassarar da malamin al-hasan da fassarar da ya as-sahihu li zati, za ga wuri guda da suke da bambanci. As-sahihu rawahu adl, adili ya rawaito shi, as-sahihu li zati. Al-hasan li ghairihi ma adili li zatihi, kai adili ya rawaito shi. Sai dai as-sahihu li zatihi zaka ji malam ya ce tamu dabti, mai cikakka harda. Anan kuma sai aka ce me? Khafifu dabti, wanda har da shi sako-sako ce. Amma bi sanadin muttasilin, duka biyu suna da wannan shi. Salima min ash-shuzuzi, dukkan suna da wannan. Wal illati al-qadiha, dukkan suna da wannan. Shi yasa sai malai ce falaysa bainahu, babu bambanci tsakanin al-hasan li zatihi wa bayna as-sahih li zatihi, da tsakanin al-hasan ya sahihu li zatihi farqun, ba su da wani bambanci, siwa ishtirati tamam ad-dabt, in banda sharɗanta cikon harda fi sahihi, a cikin sahihi shi kan har da shi cikakka ce, amma wal hasanu dunahu, shi kuma wanda ya rawaito hadisi hasanun li zatihi har da shi bata kai wannan. An fahimci wannan? Sai ma ce misalin alhasanu li zatihi qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, maganar annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa miftahu salati at-tuhur, mabudin sallah shine tsarki, wa tahrimuha, ma'ana abin da zai buɗa maka ka shiga cikin sallah sai kana da tsarki, wa tahrimuha at-takbir, abin da zai haramta ma kai abin da bai cikin sallah na maganganu ko ayyuka shine at-takbir da kai kabba. Ha, wa tahliluha, abin da zai halatta ma kai ayyukan da ba su cikin sallah na maganganu ko ayyuka, at-taslimu, lokacin da ka sallah. To wannan hadisi din menene? Hadisi ne hasanun li zati, saboda in ka je ka duba za ka cikin isnadin shi akwai Abdullahi ibn Muhammad wanda saduqun ne. Waɗansu malamai sun ɗan yi magana game da harbe shi, da aka malamai suka ce matakin da za a ba shi ne mai saduq. To tunda saduqun ne ya rawaito hadisin nan, sai mu ce me? Sai mu ce hadisun hasanun li zati. To amma ku bari mu yi wata tunatarwar da take da fa'ida. Kun ga ababin al'ahad da aka ce cikin tabaka kana duba mafi karamci ne ko? In tabaka a cikin ta mafi tabaka guda mafi karamci ta ce guda, sai a ce garib ko? In mafi karamci ne biyu, sai a ce aziz ko? Mafi karamci shi ne uku, sai a ce mai mashhur. To haka ɓangaren isnadi in ka so kana hukunta mazaje. Yanzu hadisi ne wanda mutum uku suka ke cikin isnadin guda, sai ka sai an ce amirul mu'minin fil hadith. A wannan ya tsallaka siratin malaman hadisi. Aka zo aka ce wani hasan, aka ce mai saduq, sai aka zo aka ce wani da'if. Isnadin bi zaka ce da'if, saboda shi ne mafi daraja, mafi karanci. To kuwa isnadi da nake ba ruwanmu da wancan amirul mu'minin, ba za mu yi aiki da shi ba. Saduq din ma ba za wannan da aka ce da'if, amma can sai aka ce jabalu, na ga aka ce thiqatun thiqa, na ga aka ce thiqatun, nan sai aka ce saduq. Da wanne za mu yi aiki? Da saduq za mu yi aiki, saboda shi ne martaba mafi karamci. Kenan mafi karamcin martaba da take hukunci. An fahimci wannan? To sai malam yana so ya baka misali, in kana so ka nemo hadisai wanda suke hisan, hadisai masu kyau, ina za ka samu su? Ya ce wa min mazannil hasani, na daga cikin littattafan da ake iya samun hadisai hasan, ma rawahu Abu Dawud munfaridan bihi, hadisin da Abu Dawud kada ya rawaito. Qala hu Ibn Salah. Wa ya ga wannan magana? Qala ce asli wanda ya gayyata Ibn Salah a cikin littafin shi wanda aka yi sani da Muqaddimatu Ibn Salah, ma'ana Ulumul Hadith. Cikin Kutubus Sitta misali, hadisin da Abu Dawud kada ya rawaito. To irin waɗannan hadisan Ibn Salah ya ce ana sa tsammani su zama to hadisai hasan, amma ba kullum ba.
An fahimci wannan? Kuma wai ba wai sai Abu Dawud da kadai ba, ko da ba abin da ya infiradi da shi ba ne, yana iya zamantowa hasan. Ko da hadisin da bai yi infiradi da shi ba, za ka iya samun shi wanda hadisi ne hasan, ko da ba munfaridan ne ba. Shi yasa dai malamai sukan ce umuman a dunkule, in kana neman hadisi hasan, kana iya duba Jami'ar Tirmidhi, tunda shi da kanshi yana bi hada hadisun hasan ko hadisun hasanun sahih ko hadisun ko abin da ya kama da haka. Aiki da wannan istilahin na al-hasan, hasanun gharib, hasanun sahih, hasanun kaza, rishin fahimtar istilahin ne ma yasa ai shi wannan ya mai wancan hukuncin Zahabi. Shi yasa Nuruddin Itr yake cewa rahimahullah, ya ce rishin fahimtar istilahin Tirmidhi ne ka aka yi mai wannan hukunci. To kenan Jami'ar Tirmidhi yana daga cikin wuraren da ake samun hadisi wanda suke hasan, in kana zuwa neman kashe ka nema can. Haka Sunan Abi Dawud, haka Sunan Ibn Majah, duk kana samu. Haka Sunan An-Nasa'i, haka Sunan Daraqutni, duk kana samu wannan. Wal kutubul arba'u thammata sunan lid-Daraqutni min madhinnat al-hasan, kamar yadda Suyuti yake cewa cikin Alfiya. Yace littattafan nan guda huɗu, sunan arba'a, Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah, thammata sunan lid-Daraqutni, da sunan na Imam Daraqutni min mazinnat al-hasan, wannan ana iya samun hadisi hasan a cikin su. Kina yanzu misali kana koma gida kana so sai kai ta buɗe waɗannan littattafai, kai ta ganin hadisan da suke hasan. Amma ba ana nuna duk abin da ke cikin su hasan ba ne, a ana samu a ciki aka ce ma. Kina ana iya samun sahih, ana iya samun hasanun li dhatihi, hasanun li ghairihi, sahihun li dhatihi, sahihun li ghairihi. An fahimci wannan? Mu je sai ma ya ce na huɗu, wal hasanu li ghairihi. Al hasanu li ghairihi, mala ya ce shine ad-da'if, asulin shi shine hadisi mai rauni, idza ta'addada turuquhu, amma idan ya zo da hanyoyi masu yawa, ala wajhi, a bisa kan irin huskar da yajburu ba'daha ba'd, wanda sashen suna karfafar da sashi. Asulin aljabru shine maho. An san maho da Hausa? Kamar rigar mutum ta yage ko kuma kyalle a dora sai a ɗauke. Yanzu da yake yadi da tuha sun yi yawa, galibi ma yiwa akwai wanda bai san me maho, amma mutanen da kamar sun yi kowa sanin maho, tunda tuwahin ba yawa ke gani su. To shine ma'ana yajburu ba'dahu ba'daha ba'd, kamar sashi na ƙara ma sashi ƙari, kamar yadda aka ɗauko wannan ƙyalla aka samu inda ya hude ga rigarka, zai ƙara mai ƙarfi, ma'ana ta yadda zai rufe wannan ɓacin da ke gari da. An fahimci wannan? To amma da'ifi din bi haythu la yakunu fiha kazzabu, in ka bibi hanyoyi ba za ka samu makaryaci a cikin su ba, cikin marwaita babu makaryaci, wala muttahamun bil kadhib, wanda ake tuhuma shi da ƙarya. Kenan in kun fahimci wannan ta'arifi, za mu kasa da'ifi gida nawa? Gida biyu. Akwai da'ifin da wanda ya rawaito shi kazzab, makaryaci ne. To in sun kai biliyan 1 suna nan a matsayin hadisi da'ifi, ba inda za shi, saboda wannan da'ifin shadidu da'af. Ko muttahamun bil kadhib, ana tuhuma shi da ƙarya. Akwai sabubba da ke sa a tuhumi mutum da ƙarya a cikin hadisi. Misali, mutum da yana hira shi zai iya shara da ƙarya, amma dai cikin riwayoyin hadisan annabi ba taɓa jin yayi ƙarya ba. To saboda yana ƙarya cikin hadithu ma'an nas, hirar da yake da mutane yana ƙarya, sai su ce to irin wannan ba mu amince da shi, dan haka akwai tuguma a kan shi, in ya rawaito hadisi ba za mu karanta. Sai su ce muttahamun bil kadhib, ana tuguma shi da ƙarya. Ba wai a cikin hirar mutane ana da tabbas yana da ƙarya, amma ina ne tugumar take? A cikin hadisi ne. An fahimta? Ko mutum ne akwai wanda shi kaɗai ke rawaito su, shi kaɗai ke rawaito ya ce annabi ya ce, kuma kai mutumin nan ba amintacce kake ba. Su malamai su ce wannan akwai alamun, ka san ko a cikin rayuwa yanzu akwai wanda in yana magana ko wanda yake gai wanda za ka fahimci cewa duk da ba wanda ya baka shaidun makayyaci ne. Yanzu misali mutum ce wani jirgi ya yi hatsari, saboda ƙwarewar direban sai ya sauke shi a saman icce.
Wanda suka ce ai ta zo mu ji ta ko ga tanan ga tanan kuce. Yawwa. To shine al-muttahamu bil kadhib, wanda ana tugumar shi da ƙarya. To irin waɗannan wanda zaka ji an ce hadisin shi munkarul hadith, ko a ce matrukul hadith, an fahimci wannan, ko a ce kazzabun Dajjal. To irin waɗannan in sun kai mutum miliyan 1, inda duk an tabbatar ire-iren su ne, to hadisi yana nan a matsayin hadisi da'ifi shadidu ba mai tsananin rauni wanda ba ran da za a karɓe shi. To akwai abin da yake ƙasa ga haka, su masu rauni ne, amma me masu rauni ne, amma dai rauninsu ba mai ƙarfi ba sosai. Misali, mutum ne an san shi yana da addini sosai, amma yana da matsala a harda. Ba san shi da ƙarya ba, mutumin kirki ne, ka ɗauka ta ɓangaren addini mutumin kirki ne. Mai yiwuwa ma in yana nan baka magana yana zancen yawan ƙiyamun layl da azumi da karatun Qur'ani, amma ka shi kuma matsalar shi bai da harda mai ƙarfi, ko dai saboda ya shagaltu da yawan ibada. Kusa akwai wanda sai ya shagaltu da yawan ibada ya bar harkar ilimi, ko a'a malami ne amma sai aka bashi alƙalanci. Yau wannan ya hushe matar shi baki, an zo yana sulhuna, wancan ya sace ma wancan, wancan ya yi sata, wancan ya yi zina, wancan ya yi kaza, kullum ya shagaltu da rigingimu da sulhu. To sai a waye gari ne har da shi ta zube, bai da damar muraja'a. Kaga asali mutumin kirki, sai aka waye gari har da shi ta zube. Wannan ko yanzu haka ne, ku duba ko yanzu in kaga an ba malami wani babban matsayi, to in ka saurari karatukan shi na baya da wanda yake bayan yana cikin matsayi, za ka akwai bambanci. Saboda a baya yana da lokaci zai tsaya ya bahasi, ya yi bincike da tahqiqi da sauransu. Wannan kuma ma ta sawwaka ne za a rinka yanzu. In an samu matsayi ma ta sawwaka ne, abin da ya sawwaka ne. Wabobo ba zuwa ba da darasi. Wala wannan misalin akwai, ba sai na ba na son bai sunan malami. A shekaran jiya ina kallon wani daga cikin darussan shi. Na ƙirga wajen, ban yi mai kallon minti 10 ba, amma na ƙirga wajen kurakurai guda uku. Kuma ni ina da tabbacin ba wai jahilci ba, saboda ba za ka kira shi jahili. Amma me ya kawo shagaltuwa? In malami ba ka da dama, shi yasa in dai baka yi muraja'a darasi to ya kace darasi kace kawai a hakura wace sai gobe. Ya yi maka sauƙi. Za ka zo ka irin kurakuran da ya kamata a ce bai kamata a same su gare ka. To wani lokaci wannan sai ya sa mutum ya zama to in a babin riwaya ne sai a ce ya zama to da'ifi. Ko a'a mutum ya tsuwa, kun sa ko wanda ya tsuwa sai ƙurar ta kwanci, bai riƙe ababe da kyau. An fahimta? Ka wannan ma da'ifi. Ko misali irin majhulul hal, mutum ne wanda ba a san halin shi, kamar irin wanda kana ganin su a masallatai kuna haɗuwa ana sallah, a ɓangaren addini ka san ba da tuhuma misali, amma ɓangaren harba majhulul hal, ko kuwa sama sama dai aka san shi majhulul hali ne. An fahimta? To kaga irin wannan in ya rawaito wani abu wani zo ya ƙara mai ƙarfi, ire-iren su misali irin wanda yana da in ya zo har da za a bashi 45 cikin 100, kaga wannan da'ifi. To sai ya rawaito wata magana, wani irin shi sai ya rawaito, wani irin shi ya rawaito, kaga in ka haɗa su za su yi ne, za su yi ƙarfi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ya ce yana daga cikin ababen da ke ƙara wa wannan aiki na malaman hadisi ƙarfi, na cewa mai rauni biyu sun yi magana in aka haɗa su za ta iya ƙarfi. Ya ce ayatul dayn da ke cikin suratul Baqara. Ba aka ce mai a samu rajulun ko rajulani kai, idan ba a samu namiji biyu ba, farajulun wa imra'atani, namiji ɗaya da mata biyu. Me yasa aka ce mata biyu? An tadilla ihdahuma, in ɗaya ta manta ɗaya ta mantar da ita. Kaga ita kadai da'ifiya ce, ba ta da ƙwarin harda, za ta iya manta. Waccan kuma me da'ifiya ce, in ka haɗa su biyu to zakira ihdahuma al-ukhra, sai zaman to hasanul ligayyi. An fahimci wannan? Ko da babin rishin lahiya misali, ba wa cewa muka duk mata sun yi riwaya da'ifi ba ne ba. Akwai matan da sun yi karda ba, irin su Amra bintu wannan, Amra bintu Abdurrahman, ɗaya daga cikin ɗaliban Aisha, faqihiya ce, muhaddisa ce. Amma malamai suna ba da misali na babin cewa marasa har da guda biyu wanda aka su baka da ƙarfi, in suka haɗu za a iya mai, za a iya kawo hujja da su. Ko misali a babin rashin lahiya wanda aka ce ƙanjamau gare, Kabari salamu alaikum. Kaga wannan ai shi kenan. Ba wani maganin da zaka yi mai da zai taso, yana nan dai kwance. To wannan shi shadidu da'af kenan. Amma wanda yana dan fali shi ko yana dan mura, in ka samu mai fali ɗaya da mai dan mura ɗaya, in ka haɗa su za su ɗauka ma buhun shinkafa ko kuma buhun hatsi. Sai ya zama to mai asalin su da'i, ko wanda in ka bar shi kadai bai ɗaukar buhu saboda da'ifun fi zati. Amma in ka haɗa shi da da'if plus za'id da'if da da'if, ya haɗa su sai su zama to mai hasanul ligairi. To shine malam ya ce wal hasanu ligairi, asalin shi ne ad-da'if, mai rauni, wanda idza ta'addada turuq, wanda hanyoyin suka yawaita, ala wajhi, sun yawaita a bisa kan huskar da yajbur ba'dahu ba'd, wanda sashen suna karhar da sashi, bi haythu, ta yadda su waɗannan marwaitan la yakunu fiya kazzabun, a waɗannan hanyoyin nasu ba a samu makaryaci ciki, wala muttahamun bil kadhib, wanda ake tuhuma shi da ƙarya. A dunkule dai, alhasan li ghairihi asalin shi shine hadisi da'ifi wanda raunin shi bai yi tsanani ba, idan hanyoyi suka yawaita sai zamanto hasanun li ghairihi. Amma idan da'ifi ne wanda raunin yayi tsanani, to wannan kasratu turuqi la tanfa'u fi sihhatihi, yawan hanyoyi bai umfani a babin mai a cewa ingantar da shi, sai dai a wani babi na daban wanda ba da so mu shige shi. Amma a wannan babi ne a ce ya inganta, ba ran da zai inganta mutlaka. To Malam Usaimin sai ba da misali. Misaluhu hadithu Umar Ibn al-Khattab. Misalin shi shine misalin hadisi na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kana Umar ya ce, kana annabi, ko aka ce Umar ya ce, kana annabi sallallahu alaihi wasallama, wai annabi ya kasance idza madda yadayhi fi du'a, in ya mika hannayen shi guda biyu a cikin addu'a, lam yaruddahuma, ba zai dawo da su ƙasa ba, hatta yamsa bihima wajhahu, sai ya shafa ba fuskar shi. Sai malam ce wa akhrajahu at-Tirmidhi, malam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, Abu Isa. Qala fi Bulugh al-Marami, wa kenan? Man al-qa'il, waye ya ce? Ibn Hajar cikin Bulughul Maram. Wannan Bulughul Maram dai da ka sani. Ibn Hajar ya ce walahu shawahid, hadisan nan yana da shaidu masu ƙara mai ƙarfi. Hadisan nan inda Abi Dawuda, a wajen Imam Abu Dawud ya rawaito su, wa ghairihi, da wasu malaman da ba Abu Dawud ba. Sai ya ce wa majmu'uha, hanyoyin nan duk da suke da rauni in ka tattaro su ka hada su, yaqtadi, haɗaɗɗun riwayoyin za su hukunta bi annahu hadithun hasan, cewa hadisi ne hasan kyakkyawa. Yanzu wannan malam misali ne bayan in muka ɗauki riwayoyin da suka zo da kowanne aka kalle shi mai cewa a sha addu'a shi kaɗai da'ifi. Amma Ibn Hajar sai ya ce in ka haɗa riwayoyin to zai zama to hasanul lighairi. Hasanul lighairi ana hujja da shi ko ba hujja? Ana hujja da shi. Gini kan wannan sai ka su Ibn Hajar da malaman da suka tafi kan cewa hadisin ya kai matsayin hasanul lighairihi, sai su ce in ka sha addu'a bai ku. Amma kun ga Usaimin da kai shi rahimahullah da ya kawo wannan a cikin fatawar shi da kai cewa hadisin bai inganta. In ka koma cikin alfatawa ta shi, za ka fatawar zai cewa ba a sha huska bayan an gama addu'a. An fahimci wannan? To sannan me ya faru? Wani lokaci akwai malamin da zai kalli hanyoyin, ya ga hanya ɗaya, hanya biyu, hanya uku, hanya huɗu, sai ya haɗe su. Ya ce to ai ya kai a ce sun kai matsayin hasan da gairi. Sai ɗan zuma mai su ce a wannan hanyar da ka ce, wannan ta biyu ita dai ce wannan ta farko, wani ne ya ƙara kuskure ya juya sai ta zama ta biyu kuma. Ko kuwa ce a wane da ka ce mai rauni ne, raunin shi bai da tsanani, a'a, abin da aka tabbatacce raunin shi mai tsanani ne, da haka hanyoyin biyu ba su haɗuwa. To shi ne abin da ya faru a nan a cikin wannan hadisi. Yanzu misali idan mutum ya koma ma Irwa'ul Ghalil na al'allama Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, za ga ya takhrijin wannan hadisi, za ga hanyoyin da ya takawa dukkan su ko mafi yawan su hanyoyi ne wanda suke mai shadidu da'af, daga wanda zaka ji an ce munkarul hadith. Kaga irin wannan ko mun ce bai taimaka ma riwaya ta kai. Da haka abin da as-sahihiya magana, wannan magana ta Ibn Hajar magana ce mai rauni. Hadisin nan ba ya da wata hanyar da ta kuɓuta daga rauni.
To wanda aka samu bayan mai yar damar, wanda aka samu bayan mai yar damar masu rauni ne mai tsanani. Da haka wannan hukunci da Ibn Hajar malamai ba su karɓe shi ba. Shi ne abin da tahqiqi yake karɓa. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce hadisi ne bai inganta ba. Bal Al-Izz bin Abdussalam cewa ya ma jahilai ne ke yin wannan abun su. Ina ayi addu'a a shahun ya ce to wannan aikin jahilai ne a wurin su. Yace aikin jahilai ne. To kaga mu yanzu kace aikin jahilai ne, kusan duk zaka hukunta su da. To akwai wata daga waɗansu sun kirkiro su ma wanda ba su sha ne sai ga an yi haka. Wai ba sha wasu karo amma an yi haka. To me bambanci? Duk ba ya da su cikin masu shahar ma wanda ya muni ka gama yin haka. Kamar Kirista. Wannan duk ba ya da su. A wanda ya tabbata a sunna inda ake shafa wuri biyu ne. Idan ka zo za ka yi barci, za ka yi kwana, annabi ce ka haɗa hannaye ka yi addu'a. Sallallahu alaihi wasallam daga baya ce ka sha, wannan ya tabbata. Ko inda ake ruqya, mutum baya da lahiya ana karanta mai, ya karanta ya busa ya shafa, ko a karanta busa a shafa mishi. Wannan duk ya tabbata sunna, hadisi a Bukhari ko Muslim ko Bukhari da Muslim gaba ɗaya, duk wannan sun tabbata. Amma dai wannan bayan abin da wannan magana ta Ibn Hajar ba karɓiya ba ce. Usaimin ya kawo ta ne kawai a babin misali. To sai malai cewa inna ma summiya hasanan li ghairihi, kadai an sanya wa wannan hadisi a matsayin hasan ne li ghairihi, ya ce li annahu, saboda law nuzira ko law nazara, da mai tahqiqi ya dubi ila kulli tariqin, ko wace hanya ita kadai, bin firadi ita kadai, ha to lam yablugh rutbat al-hasan, da ga hadisin da ke matsayin hasan. Yace falamma nuzira, lokacin da aka duba, ko falamma nazara, lokacin mai tahqiqi yayi duba, ila majmu'i turuqihi, zuwa ga hanyoyin a gaba ɗaya, qawiya, sai zama to hadisin yayi ƙarfi, hatta balagaha, sai da kai matsayi na ne alhadith alhasan li ghairihi. An fahimci wannan? Tayyib. Na biyar, ba ku gaji ba? Muje? Na biyar ya ce wa da'if ma khala an shurut as-sahih wal hasan. Wa kullu ma an rutbati al-hasan qasur fa huwa ad-da'if, huwa aqsamun kuthur, ko kuma aqsamun kathura. Da haka duk abin da ba al-hasanu ba, ba as-sahihu ba, to shine da'if. To shi ma da'if din ya kasu gida gida. Shi yasa malai ce wa da'if, abin da da'ifi ma khala, hadisin da ya tsiraita ha an shurutus sahihi, bai cika sharuɗan sahihi ba, wal hasan, bai kuma cika sharuɗan al-hasan, ya tsiraita daga gare su, bai cika su ba, to wannan shine ad-da'if. Me ya misalin da'ifi malam? Yace misaluhu hadith ihtarisu minan nasi bi su'i dhanni, ku tsare kanku daga mutane ta ɓangaren munana musu zato. An fahimci ma'anar hadisin? Wai abin da hadisin yake cewa, in kana so ka samu tsari daga mutane, to ka muna namu mutumin zato lokacin za ka samu tsari. Kamar misali, har ka kuɗi za ka haɗa ka da shi, to ka muna na mishi zato, ce kai wannan mutumin bai yarda da shi ba. To kaga wannan zai sa ka riƙe kuɗin ka daram. Ko da a ƙaddarce ya zama to mutumin banza ne, to kai da kuɗinka sun tsira. In ma mutumin ƙwarai ne, kai da kuɗinka sun tsira. Shi ne ma'ana ihtarisu minan nasi bi su'i dhann. An fahimta? To kaga wannan ya ci karo da abin da yake shine asali a shari'a, cewa mutane musulmi wanda ba a san shi da miyagun ɗabi'u ba ko abubuwan ba a nuna mutum zato. Da manzo Allah ya ce ijtanibu iyyakum wadh-dhann, ka shedun ku da mugun zato, fa inna dhanna akdhabul hadith, zance mafi ƙarya shine zato. Da haka ba a gina hukunci kan mutane da zato. Ina tsammanin wane kaza ne, ina zaton wane kaza ne. Wannan in ka yi shi zo da dama za ka yi nadama, sai daga baya ka zo ta bayyana yadda kake cewa wa wanan da ba haka yake ba. To wa min mazanni da'if, daga cikin littafai inda ake zuwa neman da'ifi in kana so ka gani, man farada bihi al-Uqayli, abin da al-Uqayli ya kade da rawaito shi.
Abu Ja'far al-Uqayli. An fahimci wannan? Kamar cikin littafin shi al-Kabir. Au Ibn Adi, ko kuma Ibn Adi mai littafin al-Kamil fi du'afa. Kamar shi al-Kamil fi du'afa da'ifan ne yake kawo, marwaita da'ifi, kuma yana baka misalin abin da suka rawaito da bai inganta. To kaga me can za ka ga hadisi da'ifai masu yawa sosai. Aw al-Khatib al-Baghdadi, ko kuma abin da al-Khatib al-Baghdadi ya kadaita da rawaito. Waɗannan ba su ba ne da'ifan da kansu, a sai dai sun rubuta littafan da ba su samu irin waɗancan shuruɗin da malamai ke sa, bal suna ko dai sun rubuta su ne don kawo da'ifai ko kuma don tattaro kawai abin da aka samu na riwaya. An fahimta? Au Ibnu Asakir fi tarihi, ko kuma tarihin Ibnu Asakir, littafi ne babba, tarihi Ibn Asakir. Aw Dailami, ko kuma abin da Dailami ya rawaito fi Musnad Firdaus, a cikin littafin shi mai suna Musnad Firdaus. Aw Tirmidhi al-Hakim fi Nawadir al-Usul, ko kuma Tirmidhi amma al-Hakim, ba wancan Abu Isa ba. Ha, Abu Isa Tirmidhi daban. Abu Isa at-Tirmidhi Muhammad ibn Isa ibn Sawrata ibn Musa ibn Dhahhak at-Tirmidhi al-Buhi as-Sulami, wannan shi mai aljami'a ke. Amma wannan at-Tirmidhi shi suke ɗaure shi da al-Hakim, mai hikima, fi Nawadir al-Usul, a cikin littafin shi Nawadir al-Usul, ya ce huwa ghayru sahibi sunan, ba shi ba ne wancan Tirmidhi mai jami'a da aka sani, Jami'ar Tirmidhi. Aw al-Hakim, ko abinda Imam al-Hakim ya rawaito, wa Ibn al-Jarudi, ko kuma Ibn al-Jarud, amma fi tarihayhima, a cikin littafin tarihin su guda biyu, a cikin littafai na tarihin su guda biyu. Ko kuma misali irin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa na Sheikh Al-Albani, wanda shi ma ya wallafa ne dan a samu hadisai da'ifi, ka gansu ka kaurace musu. Yana gani ya kamata mu kwana ko kar karatun yayi yawa.
Aka makalla, yana da tambaya.
Na'am.
Kamar ina sallah a masallaci, bakin harabar masallaci.
To, mun yi da mustalahu kenan.
Sai malam ya yi ruku'i, ban ji ya yi